Duk rayuwa.
Zaman aure.
Zaman aure ke ɓata duk rayuwa.
Zaman aure.
Wasu zaman su ya kai har ba su san rabuwa.
Zaman aure.
Amma gidan nan akwai sabanin haka.
Zaman aure.
Amma gidan nan akwai damuwar haka.
Zaman aure.
Haƙƙin uwa daban yake da na mata.
Zaman aure.
Haka haƙƙin mata daban yake da na uwa.
Zaman aure.
Zaman aure.
Zaman aure.
Zaman aure. Wasu zaman su ya kai har ba su san rabuwa.
Zaman aure.
Amma gidan nan akwai sabanin haka.
Zaman aure.
To inna, tun da kin ce haka, to shi kenan zan fita. Amma ya kamata gaskiya a samu wacce za ta rinka kula da ita. Kin ga ita kaɗai a barta ɗin nan ba daɗi.
Wallahi Hajiya, samun dama ne. Shagwaba ce ma muke shagwaba 'ya'yanmu. Yanzu wanda ba su da halin irin wannan, ba su da komai komai koman ma babu. Haka suke laulayin su ta birgimin su a ɗakin sa su warware.
To shikenan.
To ita ma haka za ta saba. Yadda kowa isa ba, ita ma haka za ta saba, Hajiya. Kuma ba fa ke kaɗai kike son ganin jikan nan ba. Har da mu kuma Hajiya Legas. In ta tafi Legas nan to zama za ta yi a can har sai ta haihu. Nisa fa, dubi nisa. Ki ɗauke ta duk da dai jirgi ne daga nan ka tafi da mutum har Legas saboda kawai yana laulayin ciki. Ba larura ba komai ba, da ƙwarinta tana harkokinta, sai ɗan abin da ba a rasa ba. Kawai sai a ɗauke ta a tafi da ita, da Allah ki ƙyale ta.
To shikenan.
Amma ruwansa ne ba. In ya zo in ya ga dama yana iya cewa ki tafi da ita, in ya ga dama zai ce miki ku zai kula da matarsa. A rinka ɗauke ido da kan harkar yaran nan. Sai muna ƙin ji muna ƙin gani. Saboda in mu ne yau ba mu ne gobe ba. Rayuwa tana ƙarewa. To idan ka mutu yaran nan za su bi ka kan kabarinka ne su je su nemi shawara ko su ce ga yadda za a yi. Su za su yi wa kansu. Gani? Silan nan kuma shi kaɗai ne ɗa namiji da nake da shi. Ya sami ƴarsa, ga yanzu za a ƙara samu. Akwai kin ga ƙanwarsa tana da ƴaƴanta, amma kin ga wannan jikoki ai ba namu ba ne. Muna dai taya su ne. Wannan ko na Sule shine nawa. Sai da na ga dama. Hajiya, na fa fiki iko da abin nan fa da harkar nan.
To shikenan.
In ma ɗaukar za a yi ni mai ba sai in ɗauke ta tafi da ita ba. Ni ban fiki kusa ba da ke za ki kime ta ki tafi da ita har garin Legas haka kawai. Ana zaune ƙalau. Me zafi? A'a, da Allah ki bari.
To shikenan.
Yau.
To shikenan inna, tun da kin ce haka shikenan.
A'a, da Allah ki bari.
To shikenan.
Yauwa Hajjaju, haka nake so a yi haƙuri. Eh, a ba su su shawara su ita da mijinta su suka san yadda za su yi. Ba ruwanmu mu ja gefe, ko ba haka ba ne? Haka kawai kin ga mun ke kika to daga nesa, ke kuma kwalafici ne sa kika to ba kiran ki tai ba. Dan na tabbata ba ta ce miki zo ki ɗauke ni ba. Shi kuma Sule kika sa shi, shi kuma kin kimo ni na taho. Haka kawai muna zama na dalili. To mu bari da Allah. Haƙuri zaki.
To ba komai.
Da haka za ta saba, da haka za ta zama uwar 'ya'ya, kamar yadda aka koya mana. Haka mu ma mu koya 'ya'yanmu. Sai kana kau da kai, kana daurewa. Kin ji?
To
Yawwa Hajiya.
To shikenan.
Hajjaji, Hajjaju da ita da Humaira ba saurarawa. Dan ni na ga alama ke bibbi kuma a ce da shi Silan da Humairan a ce a gaban ki suke zaune ba.
Da hankali na ma zai fi kwanci.
To ba yanda za a yi, haƙuri za a yi, a yi haƙuri. To Allah ya ƙara rufe asiri.
Wasu zaman su ya kai har ba su san rabuwa.
Zaman aure.
Zaman aure, zaman aure, zaman aure, zaman aure.
Soya.
Na'am.
Na ce ni ina darduma ne, ina son ne na dan nafila.
Laya? Tana falo. Kuma kaga sai ina suna magana ya za a yi.
Gaskiya ne, to shi kina yi. Nafila zan yi ba farilla zan yi. So it's okay. Bari su karasa don ko? Sai mu zauna?
Yawwa, ina son tambaye ka.
Eh.
Ka ga mun baya kuka bi da waje zari. Kawai na kun dawo da kai da ina da ita amarya.
Da ita amarya? Wato abin da ya faru bayan mun je Zariya ɗazu, sai inda ta ce min maganar yarinyar nan in aka mai da ita gidansu duk bai taso ba. Kawai na haƙura in dawo da ita. Idan har na zo na samar mata inda ta zo nan tunda ba ta yi ƙorafin inda aka aje ta a nan ɗin ba, sai in mai da ita inda na nema mata ɗin. Ba ta ɗauki 'yar mutane ta ƙara mayarwa iyayenta ta ce an fasa wannan a magana wai sai ta zauna sai an nema mata inda ta zauna ba.
Laifin ka ne ai yaya. Dama tun farko sai na ce ka tafi da ita. Kai kai ki. To in dai ta fi ka gaskiya, hakan ya kamata ai ka kwantar da hankali ka bar ta ta zauna. Duk lokacin da kake ganin ya oke kana da inda zaka ajiye ta sai ka ajiye ta, normal ne ai.
Allah.
Haka ya kamata.
Ba a takura miki ba.
A ko ɗaya haka.
Kin tabbata? To shikenan. Dama ni abin da nake so a rayuwa maslaha. Bai kamata a kawo miki mace tunda gidanki ne ga guest room take zama, kar ta yi feeling uncomfortable, ita ma ke ma kar ki feeling uncomfortable. Ni abin da nake so in yi kenan. Amma in kina ganin is okay, na gode.
Dole.
Na haka ake so. Kin san wani lokacin akwai ki da lissafi, wani lokacin in lissafin ki ya ƙwace ni masoyiya, sai in yi ta neman sa a garin nan rasa. Wallahi Allah.
Sake shi nake tafiya.
Oh, ki kina sane kenan.
Haka ya kamata.
To wata ranar kika yi sai na rankwashe ki. Sai ya dawo. Eh. Yanzu to ya magana abincin?
Yanzu zan tashi a yanzu, dole in shiga kicin da baƙi a gida.
To ai ɗazu ce kika yi, je ni ma je ka siya ma a restaurant.
To yanzu ya za a yi? Ni da iya kare na faɗa da ƙarfi kar a juyo.
To za dai ki iya shiga kicin nan ko?
Zan iya mana, amma ban iya ba za ka iya ne. Eh. An za ki iya, za ka iya ne kai?
Wai kin ɗauka dafa abincin nan ke kin je kusa da ni? Kin san ni ne babba a wajen inna ko? Dan fara ne ni?
Eh.
To babu irin girki da inna bata koya min ba, kin ga miyan kuka, miyan kuɓewa, miyan lalo, ke miyan da na kiya ma ke kin san wasu? Rannan da na dokan miki miyan kuɓewa ya abin ya kasance. Nan fa kika zo kina santi kina zaki cire kunnen ki ɗaya.
Ni ba na son gori, bari tashi in shiga kicin, ba na son kira haka.
To yayi, je shiga ɗan.
To in shiga ɗan?
Eh. Sai kin dawo. Humaira gwamnati. Humaira ikon Allah. A ganin rayuwa a wajen ki. Kar ki manta da sallayan fa. Hai. Ha. To alhamdulillah. Kai. Tashin gode Ubangiji kuma. Hu.
Shigo. Shigo.
Salamu alaikum. Hafsa.
Lafiya ƙalau, ya gajiya?
Alhamdulillah, ya gida?
Lafiya ƙalau.
To masha Allah.
A'a, na shirya.
Good. Abin da nake so to yanzu ki haɗa duk abin da za ki haɗa, ki shirya sai mu tafi ko? Ina mota, zan yi womin mota sai ki sauka mu tafi.
To shikenan.
Au kin shirya komai?
Eh, na shirya. Yaya?
Na'am. Da aka yi?
Ni kam akwai magana da nake so in tambaye ka.
Ok, to shi kenan ga nan. Ya an kai. Ok. To gani.
Wai ni kam yaya? Dan Allah me yasa ka dage kai kam sai ka mai da ni gida?
Ba dagiya ne sai na mai da ke gida ba. Akwai wasu 'yan shawarwari da nake son mu tattauna da ni da ke da su inna. Ina son idan muka tafi yau za mu zauna sai a tattauna shi, akwai abin da yake raina da nake son a yi adjusting ɗinsa. Insha Allahu ba wata matsala ba ne can da ke tunani.
A'a yaya.
Gaskiya ya kamata ka faɗi min dalilinka, saboda ni ma zuciyata ta samu nutsuwa, ka gani.
To shi kenan. Yanzu ina son zuciyarki ta samu nutsuwa, babu wani matsala. Kawai I'm not feeling happy ne na ganki kin zauna a guest room. Wannan ɗakin baki ne. Kuma shi kenan duk mutumin da ya zo gidan nan sai a ce ya zo ku kwana tare ko ya zo ku yi squatting tare. Ai kin ga ba daidai ba ne ko? Tunda babu a wannan inda ke zaki zauna, abin da ya fi dacewa shine in ɗauke ki in mai da ke Zariya yanzu, ki je ki wata ɗaya. Kafin nan ni kuma zan zauna ne a ranjin duk inda zaki zauna, amma a nan ɗin ne in gyara miki inda zaki zauna. Amma a'a, wani gidan zan kama miki, kin ga sai in je in nema miki gidan da zaki zauna, ya zama kina da ƴancin kanki ke ma, kina cin gashin kanki, haka ne? Amma ki zo ki zauna a ɗaki ki jima ke kaɗai, ki wuni tun safe har dare, sai dai ki ta jarwala wannan wayar da ke hannunki. Ai ba daidai ba ne. Kin gane ai? So ki haƙuri, this is ni abin da nake ganin is far better.
A'a, yayi in dai wannan shine tunanin naka. To, ai tunani ne mai kyau. Ba wata matsala.
Ya dai. To wannan magana shi za mu je mu tattauna. Saboda haka kin ga yanzu ni da ke muna da agreement akan maganan nan. In mun je wajen su inna, let's talk kan mu a haɗe. Da na so mu yi discussing a hanya, amma tunda kin kawo shi nan, let's discuss it. Idan inna ta yi miki tambaya, it is our own agreement. Za ki zauna, zan gyara miki gunda ki zo ki zauna, sai ki zo wannan ni da ke maka yadda. Matuƙa kika ce a'a, shawara na ne wannan. To ina za ta canza magana, za ta yi wa magana fassara. Ana ayo, no, ba za ki yi min haka ba.
Insha Allah ya.
To na gode.
To shikenan.
Eh, ki shirya ki haɗa kayan ki sai mu tafi ko?
To shikenan.
Eh, kafin na gama womin mota na.
To.
Eh. Ranki shi daɗe. Ya na ga ba kya cin abincin. Me ya faru? Ki ƙoƙari da Allah ki ci abincin nan saboda mai sauri mu tafi ko? Kin san ni yau zan kai ki Canada. Kuma gani kamar kina ta tunani, me ya faru? Me yake damun ki ne? Na fahimci tun ɗazu kamar tunani kike ta yi. Mene ne matsalar?
Gaskiya ka san me ke damuna? Gaskiya da a ce na san haka shaƙuwarka take tsakaninka da matarka. Gaskiya da ba an shawarar su inna ba. A fahimtar da na yi, iya zaman da na yi tare da ku, na fahimci akwai shaƙuwa sosai a tsakaninka da ita. Kaga kuma ni na zo gidanka ne don zaman lafiya da kwanciyar hankali. Amma kuma ina ganin kamar hakan yana kawo muku tashin hankali a tsakaninku.
Hafsa, ki yi haƙuri. Da na san abin da kike ji yanzu a ranki. Amma ina son ki sani da inna da mahaifiyarki ba su yi kuskure ba. Gani suke yi ni na fi cancanta da na zama mijinki. Wala Allah za ki fi samun ingantaccen rayuwa idan muna tare. Kawai abin da nake son in baki haƙuri a kai, kawai abin da nake son in baki haƙuri a kai shine, Hafsa, kin san shi rayuwa a baya, na san ki ne a matsayin kanwa, kin san na matsayin wa. Sai su inna suka bijiro da maganar aure. To ya kamata mu ɗan baiwa zukatanmu dama ko kuma ba su ɗan lokuta don su canza daga yadda muke kallon juna a baya, su dawo mu riga kallon kanmu a matsayin masoya, in wa da kanwa ba. Saboda haka abin da nake so da ke a ranki shi daɗe, ki kwantar da hankali. Insha Allahu everything is going to be alright very soon. Nan ba da jimawa ba insha Allah.
To, shikenan. Wato dai idan na fahimce ka akwai lokaci ko?
Ci abinci.
To shikenan.
Yawwa. Me za su kawo miki ne? Ruwa? Ko shayi?
Eh, ruwa is okay.
Tea fa?
Ruwa ya isa.
A jimara. Dala tea da ruwa. Okay. Cima, ci Hafsi.
Ba ga shi ina ci ba?
Yawwa Hafsi.
Ko ka so in ta yin ƙatuwar loma kamar yadda kuma?
Haka ya kamata kamar yadda nake ba.
Hello yaya. Yaya ni fa yunwa nake ji.
Wasu zaman su ya kai har ba su san rabuwa.
Zaman aure.
Zaman aure, zaman aure, zaman aure, zaman aure.
Hafsa. Wannan zuwan na yi saboda ke ne musamman. Maganar da za mu yi da ke a nan. Dan Allah, dan Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, ki daure, kar ki bani kunya, ki daure ki ba mara da kunya. Kin ga auren nan ta tsiye ni. Sule yana kin abin nan baya so, baya so, amma ba yadda zai da ni tunda ni mahaifiyarsa ce. Haka ya haƙura na ɗauko ki. Bai sani ba, matarsa ta gida ba ta sani ba. Wannan gida nata ne, ba wai ina nufin gidanta ba ne, gidan Sule ne, amma gidanta tun da a ciki take a zaune. Kawai sai gani ta yi an kawo ki, shi ma Sulen haka, kuma ya haƙura ya karɓe ki. Babu wata mata in ba mai hali irin na Humaira na haƙuri ba. Kawai ba gaira babu dalili, bata san hawa ba, bata san sauka ba, bata san ya akai ba, bata san ta ina aka soma ta ina aka fara aka ƙare ba. A zo a ce ga ta an kawo mata amarya a cikin gidan da take zaune. Kuma ta yadda ta karɓa, ta yi haƙuri, shi ma Sulen ya karɓa, ya haƙura ya karɓe ki a yadda na kawo ki. To me ya kamata ki yi? Shi ne ki ba mara kunya, ki fitar da ni kunya, kuma ki zauna da su domin Allah. Na riga na wanke ki a gurin Sule tas, na faɗa masa tarbiyyarki da haƙuri da irin karamci na gidanku, mutanen kirki ne, ba wanda ban gaya wa Sule ba. To sai ki nuna mana a aikace. Duk ƙoƙarin da za ki yi da ke da ita uwar gidanki, aboki zamanki, ki ƙoƙari ki ja ta a jiki komai kaza kaza, ki kwantar da kanki. Shi ma Sule mijinki, a matsayinsa na mijinki, ki ƙoƙari ki kwantar da kanki, masa biyayya. Ko me kika ga yana ɗanyi haka take daure da haka zai saba, da haka kuma zai haƙura komai ya wuce wata ran ai kaman ma ba a taɓa irin wannan abun ba. Shi nake so ki.
Shikenan inna. Insha Allahu zan yi iya bakin ƙoƙarina in ga cewa zaman lafiya ya wanzu a cikin gidan nan.
Yawwa.
Kuma insha Allahu ba za ki same ni da wata matsala ba ko kuma wani kuskure insha Allahu.
Da ko albarka. Na rinƙa ɗuro muku albarka cikin gidan nan kala-kala. Dukanku. Sule ne, Humairan ce, Hafsan ce gata, billahi lazi ku rinƙa shan albarka mara iyaka. Wallahi tallahi, kuma kin fidda ni kunya in ji daɗi. Wannan biyar taki ina so in ganta aikace a gidan don girman Allah. Shi kaɗai zaki mu. Shi kenan abin da zaki mu.
Inna, kika fidda ni dai kunya inna. Wannan halaccin da kika dage inna kika yi min, ai dole in yi ƙoƙari in saka alkhairi da alkhairi. Insha Allahu inna ni kuma ba zan baki kunya ba.
To na gode, na gode Hafsa, Allah ya miki albarka. Allah ya baku zama lafiya.
Amin inna. Amin inna.
Kuma Allah ya baki haƙurin juriya, ki jajirce, kin ji ko ki cinye wannan jarabawar.
Insha Allahu inna. Insha Allahu.
Yawwa to na gode.
Inna, wai sai cewa kike kin gode, kin gode. Inna ni fa ya kamata in ta miki wannan godiyar haka. In ta ce miki na gode, na gode, na gode inna.
Allah sarki Hafsa.
Wasu zaman su ya kai har ba su san rabuwa.
Zaman aure.
Zaman aure, zaman aure, zaman aure, zaman aure.
Ni zan wuce. Sorry to say, amma wannan mijin naki. Gashi dai yayi makaranta, amma har yanzu wannan abun gargajiya yana cikin jininsu da shi da mahaifiyarsa.
To ya zai yi, Mommy?
Sai dai ki yi haƙuri. Amma bari mu gani idan daughter ɗin anti ɗinki sun samu hutu. Sai ta zo ta rinƙa ɗan taimaka miki da wasu abubuwa.
Thank you.
Ki ƙara haƙuri. Ni zan wuce sai gani na biyu kuma ko?
Thank you.
Sai wani karan kuma in Allah ya dawo da ni.
Wasu zaman su ya kai har ba su san rabuwa.
Zaman aure.
Zaman aure, zaman aure, zaman aure, zaman aure.
Salamu alaikum.
Alaikum salam.
Ah, masoyiya. Ai ina ta sauri.
An dawo?
Wayyo cikin tsufa.
Fuskar yaranta.
Bari kawai, na gaji sosai ba. Ya kike?
Lafiya lau, an dawo.
Ya gidan? Ina momsi na ganki ke kaɗai a zaune a falo?
Ta tafi mana.
Ta tafi ina?
Ta koma gida, ta wuce mana.
Ta koma Lagos. Haba masoyiya. Ba za ki kira ni na zo na kai momi airport ba kawai kuma sai ta hau taxi ta tafi daga nan gidan? Gaskiya ni bai kyauta mun ba wallahi.
Ya haƙuri.
To me yake ta wani rurrufe hanci ne? Ba ni son haka fa. Kwana biyun nan sai ki riga min wulaƙanci. In na shafa turare ki rufe hanci, in na fito daga wanka ki ce sabulu ki rufe hanci, ba na son haka fa. Wari nake komi?
Ba wari kake ba, amma wani turare ka sa mara daɗi kamar in amai wallahi.
Turare da kin kwashe duk turare na kin ce in daina sa turaren ba kiya son su. Okay. Na tuna. Na je ɗazu zan karɓi wani sabo irin masu shafa turaren nan mutanen Maiduguri ya shafa min turare. Ya haƙuri. Bari in je Bari in je wanke.
Ka je ka wanke hannunka dan Kuma ta nan me kun ka fita Duk dai sai dai na Falon ba daɗi.
A ta nan bari.
Wasu zaman su ya kai har ba su san rabuwa.
Zaman aure.
Zaman aure, zaman aure, zaman aure, zaman aure.
Humaira, ba za ki gane me nake nufi ba sai ranar da Allah ya sa kika zama uwa. Sannan za ki gane me nake nufi. Humaira, ba na yi ne don ina ƙin ki ko na tsane ki ba ko ɗaya. Na yi ne don wani dalili da na ga yana faruwa a tsakanin ki da Sule. Rigingimun ku, rashin zama lafiyan ku, ba kwa zama lafiya. Na rasa yaushe zai ƙare gaba ɗaya. Har ta kai matsayin da Sule, har ta kai Sule wai zai iya barin gidansa ya barki ya kama hanya ya tafi wani wuri ya je yi kwanaki. Wannan ba ƙaramin tashin hankali ba ne, ba ƙaramin masifa ba ce. To abin da ya kamata a yi wa Sule shine a yi aure a kawo mishi, ko shi da kansa ya yi ko a yi a kawo masa. Saboda ran da Sule ya fara fita yake zuwa wani wuri ya je yi kwanaki ya baki, daga ranar da ya gano wata mayaudariya shedaniyar mace ta shiga kwakwalwarsa, ta shiga rayuwarsa, daga ranar jin daɗin ki ya ƙare, za ki kasa gane kan Sule. Masifa ya shigo muku cikin gida, bala'i ya afko muku cikin gida. To shine ba a so. Shi yasa na ga gara in kawo masa mace mata, ku zama ku biyu. Ran da kika ɓata masa rai, maimakon ya ɗauki kaya ce ya yaji, to gurinta zai tafi. Ita ma ran da ta ɓata mishi rai ya fushi, maimakon ya tafi ya gurin ki ɗin nan dai zai dawo. A lallaɓa shi, kin ga an huta tafiya ya yaji tafi wani wuri. Babu wata uwa da za ta so ɗanta tana kallo ya tafi halaka. Dan halaka ce wannan. Kin ga ba zan so haka ba. Amma wallahi kwata-kwata ba na yi don ƙiyayyarki ba ce. A matan da Sule yake aure kaf, ba yadda ya auro wacce take min biyayya nake ƙaunarta irin ki. Kin ɗauke ni tamkar uwa da ta haife ki. Ki ne min biyayya iya biyayya. To me zan miki? Banda in shi miki albarka. Kuma wani daɗin abin burgewa.
Da Sule ije i gaya min yaya kuka ya kuka, ya bani labari mai daɗi. Ya ce kika kwantar masa da hankali. Duk da abin da ke cikin yake jikinki. Baki tsalle kin dire kin yi waye waye da wasu matan suke yi ba. Kika sa zuciyarki haƙuri. Shi kike lallaɓawa ma. Na ji daɗi. Duk mata da kika sani ba wata ƴa mace da take so a kawo mata kishiya. Sai dole. Amma in kai haƙuri kai tawakkali, abokiyar zama ce, ƴar uwa ce. To kin yi namijin ƙoƙari gaskiya. Kin burge ni kuma na sara miki 100%. Kina cikin mata masu mutunci wanda za su riƙe gida, kuma ki tafi da wannan halin naki, ki zame wa Sule mace ta gari wacce za ta riƙe mishi gida, yayi alfahari da ki. Dan Allah. Abin da ke jikinki kuma Allah ya raba lafiya. Na ji daɗin wannan magana. Kin ji ko? Sulan yana nan ne? Ki haƙuri ku zauna lafiya.
Insha Allah.
Eh, ki ɗau girma. Kin ji ko? Balle ga abin da ke cikinki. Na gode miki, kin ji? Ina Sulan yake?
Yana ciki.
To da Allah ki shiga ki kira ki turo mishi.
Wasu zaman siya kai har ba su san rabuwa.
Zaman aure.
Zaman aure, zaman aure, zaman aure, zaman aure.
Sule, Sule, yanzu na san kayi mata. Billahi lazi la ilaha illa anta, Sule, yanzu na san kayi mata. Jajirtacce yarinya. Yarinya karama da halin manya, wanda manya ma ba za su iya irin wannan ba. Ba kowa ne zai iya abin da wannan yarinya Humaira ta yi ba. A ɗauko mata ba a zato ba tsammani a kawo ma gidan ki a ce an kawo miki kishiya, kuma ki nuna ba komai baki damu ba ma ki rinƙa lallaɓa mijin. Ai wannan yarinya ta haifu. To amma kai haƙuri ka zauna da matanka lafiya lau. Dan Humaira ta yi halin yarinya ƙarama, ta yi halin manya. Dan ba duk mace ce za ta iya wannan namijin ƙoƙarin da wannan yarinya ƙarama ta yi ba. Wallahi tallahi. Yarinya ai mu ce ga mace an kawo ba zato ba tsammani, an kaza an kaza, duk ki ce ba komai, har ma ki rinƙa lallaɓa. To wannan yarinya me za a ce mata? Ai yar albarka ce wannan yarinya, ta haifu cikin uwarta da ubanta. Wallahi tallahi. Saboda haka ka kama ta ka riƙe ram, in ta kana mata sako-sako to ka makale ta kam. Kar ka ɓata mata Sule, domin idan ka ɓata Humaira kamar ni ka ɓata. Idan ka kyautata Humaira kamar ni ka kyautata. Da yanzu kaf a duniya abin da na zauna ne wa kaina tunani, ba ka da wata wacce ta kai ni, wallahi ita ce ta biyu, ita ce Humaira. Ni a nawa hangen. Ba kuma na ce kuma kai haka kuma a ce kuma ita ma Hafsa ka saba mata ba, a'a. Wannan kurunguma kaddara ta riga ta zo. Saboda ita ma gidansu gidan tarbiyya ne, gida ne na mutunci. Ba su da wani hali na Allah wadare. Ka haɗa ka riƙe matanka, ka yi musu riƙo na amana, ka kyautata musu. Haka aka ce. Ko ba haka ba ne?
Gaskiya ne.
Duka naka ne.
To ba matsala.
Duk yanzu suna ƙarƙashin ka.
Ba matsala.
Allah ya mata albarka.
Amin ya rabbi.
Kaga yanzu maganar tafiya gida wanka, yin wani laulayi da yake damunta za ta fita ita, na kau da wannan magana. Ita Humaira mun yi magana da ita. Mahaifiyarta kaga mun yi magana da ita. Kuma wallahi Sule da na san kan wannan magana ne wai uwarta za ta ɗauke ta ta tafi da ita Legas kan tana laulayin ciki, ka ɗauko ni, wallahi ba zan zo ba.
Inna, ai dama gaskiya dalili da isa na je na same ki, kin ga kin kawo ranar da kika kawo Hafsa washe gari babarta ta zo. Sun yi waya ta faɗa babarta akan tana da juna biyu. Babar ta hawo jirgi ta taho. To sai babar ta roki alfarmar ta zo ta tarar da ita a kwance jiki babu daɗi. Sai ta ce min to ya za a yi ta ɗauke ta ta tafi da ita Lagos ta je ta ci gaba da kula da ita a can. Sai na ga in na bari ta tafi, za ki tunanin ko ta sanar da babarta an kawo wata ne to ta ɗauke ta ta tafi. Shi yasa kawai na ce to bari kawai in ta yi haƙuri in je in same ki miki albishir ɗin cikin nata. In ya so daga baya albishir ɗin juna biyun nata. In ya so daga baya in ma tafiyan ne sai su tafi. Kuma kika zo kuka yi magana ma kika ce ta bari.
Kai wallahi Sule bari ka ji.
Kai watan wannan ɗan ƙaramin abun shine ba za ka iya zama a gidanka ka yanke hukunci ba da matarka kar a ɗaukar min matata. A bari zan kula da ita. Ba dole ba sai an tafi da ita. Kai magana da uwarta. Shikenan fa, kuma sai ka ɗauko ni wannan ƴar magana sai na zo na yi. Sule kenan shikenan ba za ka girma ba. Kai har yanzu ɗan ƙanƙanin yaro ne kenan ban yaye ka ba. Kai Sule har yanzu kenan goya ka nake a baya muna tafi ban yaye ka ba. To tun shikenan tunda ka ƙi ka yaye kanka kuma ka ƙi baka yadda na yaye ka ba. To mi ta tafiya haka ban yaye ka ba. Komai ɗan mitsitsin abu sai ka rinka kinkimo ni kana wahalar ni ina zuwa ina magana da ba tawa ba ma sai ka shigar da ni. Allah tunda ka kin yaye ka mu ci gaba da tafiya haka. Sule har yau ban yaye ka ba. Ba ranar yaye.
Inna ne maganar yayewa.
To haka ne mana. Sule. Dan Allah dan Annabi Sule ka tsaya da kafafunka. Dan girman Allah. Ko da kin daina ma gaya maka ai na manta ma ban yaye ka ba. Mu ci gaba da to wallahi mu ci gaba da tafiya haka Sule. Allah.
Da zai gobe zaki tafi kenan.
A yanzu zaka je ka kai ni tasha.
Tasha kuma na ɗauka zaki ɗan kwana gobe sai in miƙa kin kai ki.
A'a Sule yanzu ka yanzu da kwana a raushe ko na ma da kwana a gidanka balle yanzu iyali kuma a'a. Ba dare ne i ba yanzu ƙarfe na yanzu aka yi azahar. Mu lallaba mu je kan tafi. In Allah da jin da biyar ta nima ina cikin gidana insha Allah.
To shikenan ba matsala.
Yawwa haka ya kamata.
Ba matsala bari in je mota to sai in kin haɗu ina can waje in Allah.
To bari in kira Umaira.
To shikenan.
Yawwa. Umaira.
Zaman aure na gyara duk rayuwa.
Zaman aure.
Zaman aure ke ɓata duk rayuwa.
Zaman aure.
Wasu zaman su ya kai har ba su san rabuwa.
Zaman aure.
Amma gidan nan akwai sabanin haka.
Zaman aure.
Amma gidan nan akwai damuwar haka.
Zaman aure.
Haƙƙin uwa daban yake da na mata.
Zaman aure.